أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
آمين.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya aminta ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ita nada a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani. Fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Juma'a 28 ga watan Safar, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1442, wanda ya yi daidai da 16 ga watan Oktoba, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2020. Idan ba manta ba, 'yan uwa, muna karatu ne a cikin suratu Al Imran. Karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a ƙarshen shafi na 57, a kuma ƙarshen ayata 61, faɗansa maɗaukakin sarki: faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. Wanda a yau bisa ƙarfi ku Allah ta'ala za mu tashi kan doron aya ta 58. Inna hadha lahuwal qasasul haqq wa ma min ilahin illa Allah wa inna Allah lahuwal azizul hakim, insha Allah. Allah rahma, ina lafiya ya jama'a, masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم.
Kuma
وإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
Kuma
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله وإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Kuma amma
يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون؟
Na'am. Jazakumullahu khairan. ‘Yan uwa, idan ba manta ba, muna cikin kisar annabin Allah Isa alaihi salatu wassalam. Mun ji batun yadda Allah ta'ala ya magana da shi cewa ƙarshe zan ƙare rayuwarka, zan kuma ɗaukake ka zuwa gare ni, zan tsarkake ka daga waɗanda suka kafurta, Zan sanya waɗanda suka bi ka da imani suna saman waɗanda suka kafirce maka har zuwa ran da kiyama za ta tsayo. Sannan ƙarewa da ƙaro, kowa da komai zai ƙare ya dawo inda nake. Idan kun dawo zan yi hukunci tsakaninku kan saɓanin da kuka yi ku al'umma. Wasu za su je da imani, Allah ka samu ne, za su samu makoma kyakkyawa, ita ce aljanna. Wasu kuwa za su je babu imani, su ne kafirai, Allah ka sa ba mu ba ne, za su samu mummunar makoma, ita ce wuta. Bayan Allah ta'ala ya gama labarta manzansa labarin abin da ya faru, sai ya kalle shi da kyau yake ga masa cewa to fa duk abin da ka jina daga ayoyi na alkur'ani da kuma ambato na hikima, isan nan da ake ta kayya kayya, wasu na kallon sa matsayin Allah, wasu na kallon sa matsayin dan Allah, wasu na masa kallo wani haka ne daban, to kar ka da ka ta tasu, lalle bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Labarin da muka baka game da shi shine ne gaskiya. Kuma duk wanda ya zo yayi jidali ko yayi mujadala ko yayi ja'in ja da kai game da lamarin Isa, to batun ku zauna ku yi ta gardama bata taso ba. A'a, a zo kawai ai mubahala, ya kira ‘yan uwansa da kowa da komai nasa, kai ma ka kira danginka da kowa da komai naka, a zo a yi tsinuwa, shi kenan. Wannan shine inda muka kwana jiya, ko tunatarwa akan abin da ya gabata na karatunmu a jiya. A tashin karatunmu na yau Allah ke cewa inna haza, lalle wannan labarin da muka labarta maka, lahuwal qasasul haqq, lalle shine labari na gaskiya. Dukkanin wani zance da za a labarta ma sabanin wannan da muka baka labari ƙarya ne. Wa ma min ilahin illa Allah, kuma babu wani Allah da ya cancanci abauta masa a cikin sammai ko ƙasai face Allahu na asali. Wa inna Allaha lahuwal azizul Hakim, kuma lalle Allah subhanahu wataala tabbas shine al-azizu gagarau, al-hakimu kuma gwani da ya tsara dole haka ake yi. Fa in tawallau, idan kafirai sun juya, sun ƙi imani, sun ƙi yadda da umarnin da ka zo masu da shi, Allah ya ce to fa inna Allah alimun bil mufsidin, ka gaya masu hakika Allah ya san suwaye mabarnata, ya kuma san irin aikin da suke yi na banna, sannan an yi recording na komai, akwai ran da kuma za a saka ma kowa aikin da ya aikata. Qul ya ahlal kitab, kace ya kuma abota littafi, ya ahlal kitab, ya ku Yahudawa da kiristocin duniya, ta'alau, ku taho, ku zo, ku tattaro, mu haɗu ila sawa ila kalimatin, mu haɗu akan wata kalma wacce ita wannan kalmar sawa'in bainana wa bainakum, za ta daidaita tsakanin mu da ku. Kalma ce wacce take matsakaiciya, bata kuma kowanne ɓangare ba. A'a, ita kalma ta Allah kalma ce wacce take daidai. Idan aka ce sawa, ma'ana tsaka tsaki, tsakiya kenan. Shi ba wancan ɓangaren ba, ba kuma wancan ɓangaren ba, shine tsakiya kenan, sawa, wacce za ta daidaita tsakanin mu da ku, babu wani wanda ya fi wani. Wace ce ita wannan kalma? Allah na'buda illallah, kar mu bautawa kowa face Allahu. Idan muka bautawa Allah shi kadai, to mun haɗu akan kalma wacce take matsakaiciya a tsakiya, wadda ba wani wanda ya fi wani. Kamar yadda ita sawa'in din tana nufin tsakiya, kamar yadda ya zo can cikin wancan sura, fattala fara'ahu fi sawa'il jahimi, da ya leke ya leka sai ya ga abokin nan nasa a cikin tsakiyar jahimu. Kaga sawa a nan me take nufi? Tsakiya. Shi ma nan tana nufin mene? Tsakiya, daidai da daidai. Abinda za mu yi ya zama daidai, abin da kuma za ku yi ya zama daidai, mu haɗu a kansa shine bautar Allah shi kaɗai. Wala nushrika bihi shay'a, kar mu haɗa shi da komai a wajen bauta. Kuma wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kar sashin mu ya riki sashi a matsayin iyayen giji, a matsayin ababan da za mu bautawa kuma da bayan Allah. Kamar yadda ku Yahudawa kuka riki malamanku da jagororinku da Uzairu matsayin Allah, ko kuma Kiristoci kuka riki wa kuka riki Isa a matsayin dan Allah, ko kuma kuka riƙe shi a matsayin Allah da kuke bauta. Kamar da Allah ya ga maka ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryama. Sun riki ahbarahum, malumansu, Wa ruhbanahum, da jagororinsu. Su Yahudu sun riƙi ahbar, Kiristoci sun riƙi ruhban a matsayin me? A matsayin arbaban, iyayen giji, min dunillahi, kuma da bayan Allah. Wal masih ibn Maryama, akwai Isa ɗan Maryamu, shi ma suna kallon sa matsayin Allah wanda suke bautawa. Allah ce to ku baro wannan kafircin, ku baro wannan shirkar, ku baro wannan saban, ku baro wannan batar, ku taho mu haɗu kan kalma ta adalci, kalimatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hakan shine tafarkin tsira. Fa in tawallau, idan sun juya sun ƙi karɓa kiran da kamasu, faqulu, to ku masu imani ku ce, ishhadu, ku shaida, ayyuhal yahud, ishhadu, ku shaida, ayyuhan nasara, ishhadu, ku shaida, ya ku mushrikai, bi anna muslimun, cewa mu din musulmai ne. Musulunci, musulunci, musulunci. Duk wani addinin da kaga wani na ƙoƙarin bautar Allah a kansa a yau, to an ƙirƙire shi ne bayan musulunci. Yahudiya ƙirƙira ce daga Yahuza, abin da Nasraniya ƙirƙira ce daga Nasara. Wannan abin da ake cewa Buda yake ko Buddhism ne, Judaism da makamantansu, duka addinai ne waɗanda suke ƙirƙirarru kuma da bayan addinin da Allah ta'ala ya yarda a yi, wanda yake shine musulunci. Dan uwa, ƴar uwa, ƴan uwa, mu sani, mu samu yaƙini da sakankancewa cewar babu wani addinin da za mu bautawa Allah a cikinsa Allah ya kalle mu da idan rahama ya saka mana da kyakkyawan sakamako sai musulunci. Idan muka karɓa wani suna ba na musulmi ba, muka aikata aikin da ba na musulunci ba, har muka kuskura muka yi ban kwana da duniyar nan akan haka, to Allah ba zai dube mu da idan rahama ba. Ma damar muna buƙatar tsira, muna buƙatar kuɓuta, muna buƙatar kyakkyawan sakamako wanda yake shine aljanna, to mu riƙe musulunci, mu yi musulunci, mu zama musulmai, kar mu yi wani ɓarayi ko wani sashi ko wani gefe, kar mu kalli kowa, mu kalli Allahu. Fa in tawallau fa qul shahadu bi anna muslimun. Idan sun juya sun ƙi imani da abin da kuka kira su zuwa gare shi, to ku ce ishhadu, ku shaida, bi anna, da cewa mu ɗin musulmuna, musulmai ne, ba 'yan wani ɓangare ba. Allah ka kashe mu a musulunci, Allah ka raya mu a musulunci, Allah ka tashe mu a cikin musuluncin nan, Allah ka mana kyakkyawan sakamakon aikin da muka yi a musulunci. Ya ahlal kitab, ya ku ma'abuta littafi, Yahudawa da Kiristoci, lima, wai don mene, tuhajjuna fi Ibrahim, kuke ta tada jijiyoyin wuya, kuke ta jidali, kuke ta gardama, kuke ta ja'inja, kuke ta musu game da lamarin Ibrahim? Ku ƙwace Ibrahim naku ne, Kiristoci, ku ƙwace Ibrahim naku ne, ya ku Yahudawa, alhali kuwa wa ma unzilatit tauratu, ba saukar da at-taura ba, wal injilu, da injila, illa min ba'dihi, sai bayan da Ibrahim ya kare rayuwarsa ya tafi. Yaushe ne yau ka buɗe baki ka ce Sardauna ɗan APC ne? Ai baka adalci ba. Ka buɗe baki ka ce a ai sa Tafawa Ɓalewa ɗan PDP ne, ai baka kyauta ba, ka yi ƙage. Ka fahimci abin? Shin sun san da waɗannan parties ɗin? Ba su san da su wa. Yadda Sardauna bai san da jam'iyyar APC a yau ba, yadda Tafawa Ɓalewa bai san da jam'iyyar PDP a yau ba, to wallahi haka Annabi Ibrahimu bai san Yahudiya da Nasaraniya ba, bai san da su ba, bai san da zamaninsu ba, ba a yi su a lokacinsa ba. A shi musulmi ne, musulmi ne. Masu tarihi na cewa tsakanin Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalam da Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai da aka samu shekara 1000. Shekara nawa? 1000. In ji masu tarihi, shekara 1000 tsakanin Annabi Musa da Annabi Ibrahim. To tsakanin Annabi Isa da Annabi Musa fa, sun ce sai da aka shekara 2000. Shekara nawa? 2000. Kakauga har yanzu tsakanin Sardauna da APC ba a samu shekara 100 ba. Eh, ba a samu mene ba?
Ba a samu shekara 100 ba, amma kai ka da cewa Sardauna bai san wannan fatin ba ko? To ka yadda Annabi Ibrahimu bai san Yahudiya ba, bai san Nasaraniya ba. Kuma yadda Annabi Ibrahimu bai san Yahudiya da Nasaraniya ba, haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai san da ƙungiyarka ba. Wallahi bai san da ita ba. Ban kuma kama sunanta ba. Amma kowace ƙungiya kake, wallahi wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Annabi Muhammad bai san da wannan ƙungiyar ba. Bai san da ita ba. Bai san da ita ba. Wannan ka'idar kenan, haka take. To amma yau ana ta hankoro, kowa na kallon cewa annabin nashi ne. Me Annabi Muhammadu ya sani? Musulunci. Musulunci. To a wannan rigar ta musulunci ne kadai za mu iya haɗuwa Annabi Muhammadu ya shaida a kanmu. Kamar yadda Yahudu da Kiristoci Nasara ba za su taɓa samun kyakkyawar shaida a wajen Annabi Ibrahimu ba sai sun haɗu a musulunci. To mu ma haka yake. Yadda Yahudawa ke faɗa tsakaninsu, wannan bai yadda da wannan ba, wannan bai yadda da wannan ba, kayya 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 kayya, to haka yau musulmi su ma ke faɗa da junansu. Har ina za mu lalace? Allah ya faɗa mana gaskiya ƙarara. Har ina za mu saki layi mahausan zukatanmu? Har ina za mu, me muke nema ne? Wanda kuma haƙiƙanin abin in ka kalle shi da kyau, akwai wani personal interest, akwai wata buƙata ta musamman wanda su waɗanda ke kira zuwa ga ƙungiyoyin nan suke da shi, wanda idan sun kira al'umma a wannan ƙungiyar an karɓa, wannan buƙatar tasu za ta biya. Idan suka bari wannan ƙungiyar ta rushe, to buƙatunsu za su rushe. Ya Ubangiji, kar ka bari mai ɓangaranci. Allah ka tabbatar da mu a musuluncin nan. Allah, biye da zukatanmu ke so su ɓangare, su ɓantale, su yi gefe, Allah kar ka ba su su yi gefe. Allah saita tunaninsu akan tunaninka. Allah ka saita zukatanmu akan tunaninka. Allah ka saita tunaninmu akan umarninka. Karka bari mu busan zukatanmu. Annabi Ibrahimu bai yahudanci ba, bai kiristanci ba, bai san da su ba. Annabi Muhammadu bai yi ƙungiyanci ba, bai yi ɓangaranci ba, bai san da ɓangarorin ba. Duk wani wanda ke tada jijiyar wuya cewa Annabi Muhammadu nashi ne, ƙarya yake. Illa iyaka wannan ita ce gaskiyar magana. Ya ahlul kitab, ya kuma abota littafi, lima, don mene wai, tuhajjuna fi Ibrahim, kuke ta jidali da jayayya game da lamarin Ibrahimu, wa ma unzilati tawratu, kowa na cewa nashi ne, alhali ba a sauka da attaura ba, wal injilu, ba a sauka da injila ba, illa min ba'di, sai bayan tafiyar Annabi Ibrahim da tsawon lokaci, wanda bayan saukar littafin attaura ne wasu suka kirkiri Yahudiya, kamar da shi ma Nasaraniya bai kirkiru ba, bai faru ba sai bayan saukar da littafin mai Injila, bayan Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ƙare rayuwarsa ya tafi da tsawon shekaru, wasu suka kirkiri Nasaraniya. Kamar yadda shi ita ma Yahudiyar bayan Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ƙare rayuwarsa ya tafi, wasu suka ƙirƙiri Yahudiya mai sunan addini. Allah sa mun gane. Allah ta'ala ce afala ta'qilun, ashe ba za ku hankalta ba? Har yanzu kuna kamfe cewa Sardauna dan fatin ku ne. Har yanzu kuna kamfe cewa a zo abu kamfe abu fatin ku shine tsarkakakken fati. Satafawa Balewa dan fatin ku ne. Har yanzu kun ɓangare ɓangaren ku, kuna ta kiran al'umma kan wannan ɓangaren shi kadai, cewa duk wanda ba shi yayi ba ya halaka, manzo Allah naku ne. Tare da cewa manzo Allah bai san da wannan ɓangaren naku, bai san da shi ba, daga bayan baya aka kirkire shi aka masa rijista. Afala taqilun, ashe ba za ku hankalta ku gane girman Allah ba, ku zo ku bauta Allah a musulunci zalla? Allah tabbatar da mu cikin masu hankali. Ashe wanda ya kasa gane haka bai da hankali, wanda ya kasa yadda da hakan bai da hankali, inji Allah fa. Allah ya ce mene gaba? Allah rahma, ha antum.
أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم.
Na'am.
فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم؟ والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Gaya masu gaskiya.
ما كان إبراهيم
Gaba.
يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون؟
Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ce ha antum haula. Asalin abun antum ne da ula'i, sai aka sa ha litanbihi. Imana ha antum, ga kunan, ha'ula'i ku waɗannan Yahuda da Kiristoci kenan. Hajajtum, kun yi jayayya, fi ma lakum bihi ilmun, cikin abin da aka sanar da ku shi na littafin Attaura da Injila. Idan kun furta wani abu, to kuna da damar da za ku iya cewa wani abu. Amma falima, don me tuhajjuna, kuke jidali da jayayya, fi ma laysa lakum bihi ilmun, a cikin lamarin Ibrahim wanda ba ku da ilimi game da shi? Don me kuna cewa naku ne? Ku Yahudawa na cewa ba Yahude ne, ku Kiristoci na cewa Kirista ne. Don me kuke irin wannan mummunar maganar? In ji Allah fa. Wallahu ya'lam, Allah shi ya san komai, wa antum la ta'lamuna, ku ba ku san komai ba. Allah shi ya san daidai, ku ba ku san daidai ba. To Allah ya faɗi daidai din, dolen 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 ku ne ku yadda. Ai kan Ibrahim dai ne ko? Ku Yahudu na ta da jijiyar wuya cewa ba Yahude ne ko? Ku Kiristoci kuna ta da jijiyar wuya cewa Kirista ne ko? To bari ku ji asalin maganar. Ma kana Ibrahimu yahudiyan. Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne. Jingina ce, yahudiyan, al-yahudi, ba Yahudi. Ka gane, Yahudu, Yahudawa. Yahudiyan, ba Yahude kwara ɗaya. Nasara, Kiristoci. Nasraniyun, Kirista kwara ɗaya. To ya kace nasraniyan saboda ismu khabaru kana ne. Ma kana Ibrahimu, Ibrahim bai kasance yahudiyan, mai ban addini yahudanci ba, bai yi ba. Wala nasraniyan, Annabi Ibrahim bai ba addinin kiristanci ba, bai yi ba, bai ma san da su ba. To wane shi? Walakin, sai dai, kana hanifan muslima, mutum ne wanda yake musulmi mai karkatar da tunaninsa duka zuwa ga abin da Allah ke buƙata. Addinin Ibrahim shine musulunci. Addinin Ibrahim shine musulunci. Millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada'a 'alan nasi. Ku lazimci, ku yi da'awa addinin babanku Annabi Ibrahimu. Huwa shi Ibrahimu sammakumul muslimin, shi ya maku suna, shi ya ambace ku da sunan musulmi min qablu, tun da can, wa fi hadha, haka nan ma. Don me? Liyakuna ar-rasulu shahidan alaikum. An ambace ku da musulmi ne dan manzon Allah ya zama mai shaida a gare ku. Manzon Allah zai shaida wa musulmi ne kawai. Musulmi kadai Annabi Muhammadu zai shaida. Duk wanda ya fita daga da'irar musulunci ba zai shiga shaidar manzon Allah ba. Wa takunu shuhada 'ala nas, kuma ku zama masu shaida wa mutane. Musulmai ne kadai za su ba da shaida. Duk wanda ba musulmi ba zai ba da shaida ba ranar gobe kiyama. Kenan addinin Ibrahimu shine mene? Musulunci. Ku lazimci musulunci, ku yi musulunci, ku yi aiki da musulunci, ku mutu a musulunci, ku fatan Allah ya tashe ku a musulmai. Allah ka raye da mu a musuluncin nan. Allah ka kashe mu a musuluncin nan. Allah ka tashe mu a cikin musuluncin nan. Shi Ibrahim ba dan ba ne fa. Shi ba dan ba ne. Ba dan ba ne. A shi musulmi ne. Duk wani dan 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 dan, to wallahi su matala Ibrahim baya cikin shi. Kamar yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba dan ba ne. Duk wani dan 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 dan, to manzo Allah baya cikin sa. Manzo Allah ba dan kaza ba ne, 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 kuma ba dan kaza ba ne. Manzo Allah musulmi ne. Wannan ita ce hakikanin gaskiya, kuma wannan ita ce hakikanin da'awa ta gaskiya. Kar ka kira al'umma zuwa wani ɓangare, zaka halaka. Duk wanda ka kira akan bangaranci ya karɓa bangarancin, to kai da shi kun halaka duka. Ka halaka, ka halakar. Ka kira al'umma zuwa ga addinin al-Islam. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam.
Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Al-islam al-islam. Al-islam al-islam. Yan uwa, mu lazimci musuluncin nan, mu yi aiki da musuluncin nan, mu tabbata a cikin musuluncin nan. Kar mu yadda da bangaranci, mu so kowa ma damar musulmi ne, mu ji cewa namu ne, mu ji cewa ɓangaren mu ne, in an taba shi mu aka taba. Ta haka ne kawai Allah zai kalle mu da idan rahama, kuma haka Allah ke buƙata. Abinda Allah ta'ala ya ce shine wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah kwata, kar ku rarraba. Inji Allah fa. Ina ji ɗazu Inspector Aliyu, Allah ya ƙara masa lafiya, a firi khutuba da Malam Muhammadu Kabir ke gabatarwa, bai samu gabatarwa saboda yanayin jini da jiki da jini. Yana ta magana cewa wa atasimu fa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ayi ruko fa, ayi ruko fa, addinin nan, musuluncin nan fa. Yadda Allah ya ce kai sallah haka ya ce ka haɗu. Yadda Allah ya ce ku yi azumi haka ya ce ku haɗu. Yadda Allah ce ku ba da zakka haka Allah ce ku haɗu. Yadda Allah ya ce ku yi hajji, wa atimul hajja wal umrata lillah, haka Allah ta'ala ce wa atasimu. Idan kuka mutu ba ku sallah, Allah zai kalle ku da idan rahma. Idan kun mutu ba ku azumi, Allah zai yi tunaninku. Idan kun mutu ba ku tsare dokokin da Allah ce ku tsare, Allah zai kalle ku da idan rahma. To haka ta Allah ta'ala idan kuka mutu a rarrabe a haka haka, wallahi summa tallahi akwai aiki. Kar mu ɗauki abin ƙanƙani, kar mu kalle shi matsayin ƙarami. Wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Dukkanin ƙanƙantar laifi kai ke ganin sa ƙarami, Allah yana kallon sa babba ne. Kai ke karanta laifi a idanka, wallahi da kaga irin yadda Allah ke kallon girman laifin da kake yi, da baka yi ba. Ma kake ganin sa ɗan ƙanƙani. Mun zo mun rarraba, kowa faɗa, kowa gidansu, kowa nashi, kowa kayya kayya. In ba malamin sa ya faɗa ba, duk wanda ya faɗa ƙarya yake. Idan gaskiya ba daga bakin malamin sa ta fito ba, duk wanda ya faɗa ƙarya ne. In ba kai, ina za mu? Tare da cewa in dai malamin ka mutum ne, mai suna mutum, to dole dole wata rana sai ya faɗa akasin daidai. Wallahi dole sa haka yake, saboda mutuntaka sake na yi ya faɗa abin da shi yana ganin daidai ne kuma ba daidai ba ne. Wata rana ma zai faɗa abin yana sanin cewa ba daidai ba ne. To idan ka ce duk abin da ya fito bakin malaminka shi kenan, shi kaɗai ne kamar Allah ya faɗa, to wannan malamin fa kake bauta, shi ne Allahnka, shi ne wanda baya mistake, baya kuskure, duk abin da ya faɗa daidai ne. A'a, mu yadda cewa kowa zai iya yin daidai kuma kowa zai iya yin kuskure. Wanda ya faɗi daidai yana tare da mu a ra'ayinmu ko a tunaninmu, ko baya tare da mu a ra'ayinmu ko tunaninmu, in daidai ne mu kalle ta matsayin daidai, ba daga gare shi bai, daga Allah ne. Wanda ya faɗi abin da ba daidai ba, komai yadda muke ƙaunarsa, komai yadda muke son sa, komai yadda ba ma son ganin laifinsa, in dai mun tabbatar ba daidai ba ne, mu ƙaurace mu abin. Wannan fa shine musuluncin fa, wannan fa shine imanin fa. Wanda ya rasa wannan sifar ya rasa musulunci, ya rasa imani. Mu gane karatun ƴan uwa. Yanzu al'umma tana buƙatar haɗin kai ne, ba rabuwar kai ba. Al'umma tana buƙatar haɗuwa ne. Ai mun fi kowa yawa a Najeriya, mun fi kowa yawa, amma me muke ma kanmu? Menene muke wa kanmu? Me muka assasawa kanmu? Eh, yanzu wannan gwamnati ma ta kafirci ta ƙi yadda a kafa jami'an musulunci. To in tambaye ka, idan gwamnatin Najeriya ta yadda kowane addini ya assasa jami'a tashi, tsakaninka da Allah jami'o'in suwa za su fi yawa? Tambaya nake, ba ku sani ba ne? Jami'o'in suwa za su fi yawa? Ba an sako? Wallahi nasu na kiristoci zai fi yawa. Yau a ce gwamnatin Najeriya ta yi doka cewa kowane addini tsakanin kiristanci da musulunci za kowa zai iya tashi ya kirkiri makaranta tun daga firamare har jami'a, tashi an ba da dama openly. Wallahi kafin ka ce me sai ka same su da jami'o'i 100 ba mu da 10.
Ba mu da guda nawa? Ba mu da guda 10. Kaji Sajan Aliyu ya ce gaskiya ne. Ba mu da haɗin kai, ba mu da shi. Kowa ɓangarensa ya sani. Kowa ɓangarensa ya sani. To ina za mu? Me muke nema? Yau idan fasto ya yi kururuwa, ya yi shele, ya yi kuwa cewa duk ranar Lahadi kawai ne ya zo face da naira 100, wallahi kowa sai ya zo da ita. Har na goye sai an bashi ya zo da ita. Amma yanzu a masallacin da ni Alkashinawi zan ce sati mai zuwa kowa ya zo da naira goma goma, za ka yance tab ba ka ji ba, dama mun sani neman kuɗi ne. Yanzu ka ji fa naira goma goma, ka san mutum 100,000 ke zuwa, ka san nawa kenan? Naira miliyan kaza kenan. Su kuma ba sa wannan tunanin, ko na aka ce su bayar za su bayar, saboda kallon addininsu, tare da cewa suna da bambanci. Kuma wallahi a ƙungiya ɗaya mai zaman kanta, ƙungiya ɗaya za ta iya gina jami'a da ta wuce 10 a ɓangarensu. To amma har ina muke har yanzu mu da muke ta kuka da hankoran ƙungiyar kuki, muke ta yaƙi, muke yaƙar junanmu a ƙungiyar, har yanzu babu wata ƙungiya ta addini ɗaya da ke da jami'a ta ta kanta. Allahumma sai wata ƙungiya yanzu da ta fito, ita ma ta kafa harsashin ginin cewa za ta gina jami'a ta, wani ɓangaren ta shi ma ya fito kayya kayya, su ma yanzu isu isu ɗin ma rikici ake. Har yanzu fa ina ga maka, har yanzu. Kuma wannan jami'ar ba wai an gina ta da sunan musulunci ba ne, kar ka kalle ta matsayin jami'ar musulunci. Babu jami'ar Musulunci a Najeriya, kamar yadda babu jami'ar kiristanci a Najeriya kwata-kwata. Jami'a mai su amsa sunan kiristanci a Najeriya babu, mai amsa sunan musulunci babu. Ai jami'o'i suna can kudanci na Najeriya duk suna amsa sunan kiristanci, amma an ƙi hana ko an ƙi yadda aka fauta arewa. Ƙarya ne. Babu jami'a ɗaya mai amsa sunan kiristanci wadda da sunan addinin kiristanci aka kafa ta, babu. Sai dai me, idan kiristoci zalla suka haɗu suka gina jami'a su, to kai musulmi ka fara zuwa? Ba sai dai ka je kai gadi ba, ka zama mai gadi ko ka zama masinja ka riƙa shara, ko sharan ma wallahi ba za su ɗauke ka ba, nasu za su sanya. Haka ne ko ba haka ba? To ku ina taku musulmi? Mu ina tamu musulmi? Ba ɗaya bace aka zo nan aka buɗe aka ce nan ga ta nan alƙalam, aka ce aljami'atul islamiyya. Aljami'atul islamiyya ita ma ta bayyana ƙarar cewa ta musuluncin bace, wani abu dai ne. Aka zo ta tashi daga jami'atul islamiyya din ta koma jami'atu Kashina, Katsina University Katsina. Daga nan ta juya ta rikide ta dawo Alƙalam University. Jami'atul Qalam ita ce fa. In bai cin ta ka fito da wata jami'ar wadda ke amsa sunan haka. Mun zo kawai mun kare a bangaranci, faɗa tsakaninmu kawai, ya zan yin samu babban kujera, ya zan yin samu kwangila, ya zan yin samu babban mota, ya zan yin samu katon gida, gida a Abuja, gida a Lagos, gida a Kaduna. Shine kawai burin malaman, ba wai addinin ba. Allah ya sauwaka. Wallahi Allah zai tsaye da mu gaban sa ranar gobe kiyama, zai tuhumu kowa kan abin da ya aiwatar. Mu zo mu haɗe kanmu, mu kalli musuluncin nan, mu wa musuluncin nan aiki. Dukkaninmu ubanmu ɗaya shine musuluncin nan. Daga musulunci babu wani ɓarayi, babu wani sashi. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya. Annabi Ibrahim ba yahude ba ne, ba kirista ba ne. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba dan wata ƙungiya ba ne, ba dan wata mazhaba ba ne, ba dan wani ɓangare ba ne. A'a, shi musulmi ne. Walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim bai taba zama mushriki ba. Ashe bangaranci, raba addini shirka ne. Raba addini shirka ne. Munibina ilayhi wattaquhu wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikin. Suwaye? Minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Kullu hizbin bima ladayhim farihun. Allah ta'ala ce munibina ilai, ku zo masu mai da al'amuran ku kwata zuwa ga Allah, wattaquhu, ku ji tsoron Allah, wa aqimus sala, ku tsaye da sallah, wala takunu minal mushrikin, Kar ku kuskura ku zama daga cikin mushrikai, kar ku zama mushrikai, kar ku zama mushrikai. Kamar an tabi Allah, Allah to suwaye mushrikan nan? Wai suwaye mushrikan da kake cewa kar mu zama daga cikin su? Allah ta'ala ce minal ladhina farraqu dinahum, su ne waɗanda suka rarraba addinin su. Kar ku zama daga cikin waɗanda suka rarraba addinin su, wa kanu shi'a, suka zama shi'a shi'a, ƙungiya ƙungiya, ɓangare ɓangare, sashi sashi, ɓarayi ɓarayi, yanki yanki, sa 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 sa, dubushin dubushin Alaji. Kuma matsalar shine inda an rarrabun kowa na kallon kowa da kima da sauƙi, amma a'a, kullu hizbin bima ladaihim farihun. Kowanne fati in ba cikinsa kake ba kai dan wuta ne kawai, shikenan. Duk abin da zaka inda ba cikin fatin kake ba ana ganin ba za ka samu aljanna ba. Idan wannan an ce ai Alhaji wani Allah ya mai cika, ce kai ya dan bid'an nan ya tafi kenan. Alhaji wani Allah ya mai cikawa, Allahu akbar, kai ya ai mushriki ya tafi. Alhaji wani Allah ya mai cikawa, kai ya ba wahabiyan nan ko ai wahabiyanci ya zo ƙarshe. Dan Allah yana sa masarin samun rahama? Yana sa rai? To me jaza mana wannan? Tare da cewa ya mutu yana sallah, yana azumi, yana zakka, kila yadda yake sallah ma kai baka yi, yadda yake kyautata azumin kai baka kyautatawa, yadda yake kyautata mu'amalarsa da alakarsa da danginsa da ƴan uwansa, yadda yake sauke nauyin da Allah ya dora masa akan su, kai baka saukewa, amma kana masa kallon kafiri. Me ya jaza wannan bangaranci? Me ya jaza wannan kungiyanci? Allah ya sauwaka. Sai a samu ofa kiri-kiri, ga ofa ba za a ba wani ba sai dan ƙungiya kaza. Scholarship, tallafi, kuɗi ne na gwamnati, za a ɗauka cikin dukiyar gwamnati a ɗauki al'umma a kai su wani wurare su yi karatu. An baka, amma ba za ka bayar ba sai wanda ke ƙungiyarka, shi kaɗai za ka ba. Idan babu a ƙungiyarka sai dai a bari wannan kujerar ta zama wasted, gwamma a rasa da ka kai wani, saboda mai baya ƙungiyarka. Shin ƙungiyar nan ci gaba ta kawo mana ko ci baya? Wannan wa'azin irin sai ya kamata a riƙawa al'umma a yanzu. Wannan karantarwar irin ta ya kamata a kira al'umma a yau. Wannan da'awar ita ake buƙatar dukkanin wani malami mai ruwa da tsaki a harkar addini ya kamata ya riƙa yi, kuma ya yi tsakaninsa da Allah. Ta yaya ne zai yi tsakaninsa da Allah? Ta yadda za mu ga yana ɗaukar kowa ba wai sai na shi ba, a yana kallon kowa matsayin musulmi, zai je ya yi mu'amala da kowa, ya huɗa da kowa, ya ƙulla zumunci da kowa. Amma idan an haɗu a teburin abin nan, gwamnati ta kira ku, ya kwaɗanin ku tafa, da yake shayi za ku sha, ku karɓa abin da ku karɓa ku watse, nan sai a haɗu a yi dariya. Amma idan an koma, kowa ya koma zauren shi, kowa ya koma zawuyar shi, kowa ya koma masallacin shi, kowa ya koma ya hau mumbarinsa, sai kuma ya ɗau matakin kafurta wancan. Ba shi ba ne. Mu wannan karantarwa da aka ɗora mu akai kenan. Muna addu'a wa malam, Allah ya jaddada masa rahama. Ba mu ga bambanci tsakaninsa da sauran malamai ba, ba mu gani ba. Duk wani malami mai suna malami za ka ga malam ya wanke kafa ya kai masa ziyara, haka kawai ba komai, kawai ya zo gaishe shi a matsayinsa na malami. Idan ya ɗauki ɓangaren shi kaɗai ne zai yi haka, kaga yana gwada maka cewa musulunci shi za a yi, ba wai bai kallon ɓangarancin ka, yana kallon ka matsayin musulmi ne. Amma ba mu taɓa ganin malam ya wanke kafa ya kai ma kirista ziyara ba, ba mu taɓa ba, gaskiya ba mu taɓa gani, ni ne ban taɓa gani ba. Amma in dai kai musulmi ne, kowanne ɓangare kake, malam zai wanke kafa ya kai maka ziyara. A me yake kallon ka musulmi? Kuma idan aka je sallah ta kama, wallahi ba zai ja ka sallah ba, sai dai kai ka ja, ka shige gaba ka ja shi, ka shige gaba ka ja shi, yayi dai bi ka. Dan ma kar ka bi shi ka taso ka samu shakku, kar ya shige gaba kai ka bi shi. In ka taso, in ya taso ya taho, ka ji ka samu shakku, an ya sallan nan ta karɓu ko bata karɓu ba, kila ma ya jaza ma sake sallah.
To goma shi ya bi ka da kai musulmi ne, idan kai baka yarda da musulunci ba shi ba shi ya yarda. To mu ma haka muke. Wallahi mun yarda da duk musuluncin musulmi, in dai ka ce kai musulmi ne, ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, mun tabbatar kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana dukkanin wani ayyukan, wallahi mun yarda kai musulmi ne. Kana sallah kuma za mu bi ka. Ka gina masallacin ka za mu shiga mu yi sallah. Abinda Allah ta'ala ce shine shi ya ce shine wa aqimu wujuhakum inda kulli masjid, duk inda masallaci yake ka shiga kai sallah. Idan ka ware kanka ka je wani masallaci, sai masallacin ka kai ƙungiya kake yi. Kuma duk wayanka da hikimarka in ka je Saudiya, ai ba masallacin ka kake warewa ba ko? Ba masallacin ka kake warewa ba. Ƴan uwa, ko a anguwa, ko a anguwa, dan girman Allah mu riƙa shigowa muna sallah a masallatan anguwanmu. Mu riƙa fitowa masallatan anguwanmu muna sallah. Wannan shine zai gwada gaskiyar abin da muke faɗa. In kuwa har muka yi rayuwar mu shekara 20 30 ba mu taɓa sallah a masallacin da ke anguwanmu ba, sai mu yi a cikin gidanmu, to wallahi su matala abin da muke faɗa a bakin mu ƙarya ne. Wani zai ce tab akwai aiki, shekara ta 18 anguwan nan ban taɓa sallah ba, yau a ganin tsamo tsamo. To sai me? Ai ka shiga ka yi sallar tsamo tsamo ya fi ka mutu Allah ya tambaye ka dan me ka ki sallah masallacin ƙofar gidanku. Wallahi ya fi maka, ya fi ma. Wa annal masajida lillah, babu wani ƙungiya da ke wani masallaci nata, in dai masallaci ne sunan masallacin na Allah, kai ka kalle shi matsayin Allah. Idan sun jingina su shiga wata ƙungiya, ba ruwanka da kungiyancin su, kai ka kalle shi matsayin masallacin Allah, ka je ka ga wa Allah bauta. Za mu yi hakan idan da imani. Idan muka gaza yin hakan, to akwai sauran rina a kaba. Wannan ita ce kashin gaskiya. Kai ya kasance a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala ta'qilun. Muna cewa a haɗe, a haɗe, a haɗe, a zo a haɗe, kuma mun ƙi yin sallah masallacin su. A hakan ne za a haɗe din? A hakan za mu haɗu da kai baka sallah masallaci na? A hakan zan zo in yadda da kai baka bi na sallah? A hakan zan yadda da kai ina gayyata ka suna ko ɗaurin aure ko menene baka zuwa baka taya ni murna? A hakan zan amsa da wadda kai kake kira na tare da cewa an man rashi, kana tunanin cewa an rasa arne ba za ka jajanta ba? Ana yi ko ba a yi? To duk mai wannan halin shi ma ɗan ƙungiya ne. Kai bari in fito muku ƙarara, duk mai wannan halin shi ma mushiriki ne. Wani ta ce kawai maganar. Ai ya ɓantale, ya rabe, ya tsage, ya koma gefe. Kullu hizbin bima ladayhim farihun. Wani ita ce maganar, sawa'an ta yi daɗi ko kar ta yi daɗi, haka dai Allah ya faɗa. Ka fito masallacin angoku a yi sallah da kai, inda ka yi da masallaci ne, in kuma coci ne kar ka shiga. Illa iyaka. Haka Allah ke buƙata a yi, haka Allah ke buƙata mu haɗu, shi yasa ya yi mu waje guda. Akwai gyara ko arama? Arama ya ce akwai gyara. To sai a gyara da sauran rayuwa yi. Shi da ma amfanin wa'azi kenan, a ji a gyara. Kuma har tunda ka zo duniya kake samun wa'azi, tunda ka fara hankali kake karɓan wa'azi, har ka mutu. Sai ka mutu zaka daina karɓan wa'azi, za kuma a ci gaba da bincike kan wa'azin da ka karɓa. Ka yi aiki da wa'azin da ka ji ko baka yi aiki ba? Aikin shi za a kalla. Mu koma mu gyara in dai da gaske muke. Mu koma mu gyara in dai da gaske muke. Tsakaninka da Allah wanda ke anguwarku, kai ka san irin kallon da yake maka. Tsakaninka da Allah idan yau ka gan shi cikin masallacin nan, kana jin daɗi ko baka jin daɗi? Tsakaninka da Allah kana jin daɗi ko baka ji? Maƙocinku a kasuwa, maƙocinka, ka san yadda kuke da shi da, idan ka wawaya ka gan shi kusa da kai, tsakaninka da Allah kana jin daɗi ko baka jin daɗi? Wallahi yadda kake jin daɗi na haka shi ma in yi waiwai aka ce a daidaita sauyi ga kai ne kusa da shi, haka zai ji daɗi. Haka zai ji daɗi. Na'am.
Wani ban san a lokacin yadda yake ɗauka ta ba, amma ya ɗauka ta da tsananin gaba.
Na'am. Baka san yadda yake ɗaukaka ba, amma dai yana ɗaukaka da tsananin gaba. Na'am.
Na taso daga Gwagwalada mu je masallacin Juma'a, sai na sun gama malaminsa sun gama wazifa.
Na'am. Eh.
Sai na tsaya na kalle shi.
Na'am.
Can cikin wani lungu yake, sai da na kai shi har ƙofar gida.
Har ƙofa gida. Na'am.
Shi dai almajiran da suka taso.
Mm.
Karrama Daga baya yake cewa to shi daga yau adawa da ke.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Aran ma ai ka san abin da ya faru? Ai abin da Allah ya faɗa ya ce aiki na yi. Idfa billati hiya ahsan. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hazzin azim. Kun ji abin da aran ma ya faɗa? Ka san ni da ma aiki na fasara. Shi aran ma shi ke jan baki. Wannan maganar da yayi da Hausa, wallahi yanzu zan iya ƙara mata fasara. Ni ko a Hausa kai magana zan iya fasara ta. A Hausar ma insha Allah zan ma fasara. Shi yasa ni a course din da na kware akai yare ne. Shi ko duk wanda ya kware a yare, to in ka zo kai yare, to insha Allah zai maka gyara. A maganar da kai a cikin ta zai maka gyara. Ka fahimta ai. Zai maka fassara, ya fito maka da ma'anar. Arama ya ce wani bawan Allah ne, shi bai sanya ya ɗauke shi ba da. Amma dai ya san ya ɗauke shi da gaba, matsananciyar gaba. Ma'ana kawai in ya gan shi irin kau da kan nan yake, irin basarwa yake, amma arama bai ce yana kau da kai ko yana basarwa ba, amma na fassara haka ake yi. Ina haka ma ake ko? Ba ka ji ba. Ran nan wata rana aran ma ya taho a mashin ɗin shi, kawai sai ya ci karo da shi wannan bawan Allah da ke gaba da shi. Kuma ya san yana gaba da shi, ya sani. Sun tashi daga wazifarsu a makarantar su, kasan ko ina yake. Hakan ba ta sa arama ya kau da kai ba, sai arama ya ci burki. Ya ci malam bismillah. Ya rage masa hanya a mashin ɗin shi, ya ɗauko shi tun daga makarantarsu ya kai shi har makarantar shi, shi ya sauke shi gaban ɗaliban shi, ɗaliban suka taso barka da zuwa, sai da zuwa, kai ya maraba maraba. Aka wa arama 19 ta arziki. Daga ranar shi wannan bawan Allah ya ce to arama, da dai ba haka nake kallon ka ba, ba kuma haka ne yi tunani ba, amma daga yau abin da ke da can na aji. Yanzu har ziyara ake kama arama, a wanki kafa a kama arama ziyara. Tsakaninka da Allah da ya gan shi da ya kau da kai ya tofar da miyau, ƙaruwa za ta yi. Ƙaruwa za ta yi ko? Gabar za ta ƙaru, adawar za ta ƙaru. To wannan kuma aya ce arama ya ɗabbaka. Abinda Allah ya ce duk wanda ke cutar da kai bai ce karama ba. Amma idan ka taki wani mataki ne za ka iya rama mugunta da alheri. Allah ya ce idfa billati hiya ahsan. Idan an cutar da kai ka tashi rama, to ka tunkuɗe wannan cutarwar da kalmar da tafi kowace kyawu, in ji Allah subhanahu wataala. Idan kana haka kana haka kana haka, fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawa. Allah ta'ala ce za a wayi gari tsakanin wanda kai da shi da ba a ga maciji, adawa ce ta ƙarshe. Ka annahu, sai a wayi gari kai ka ce waliyun hamim, masoyi ne, masoyi ma na ƙarshe. Amma ba kowa ke iya jure ƙiyayye da ake masa ba shi ya nuna soyayya. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, ba kowa ake hada da irin wannan ɗabi'a, kyakkyawar ɗabi'a ba, sai masu haƙuri. Wa ma yulqaha illa zu hazzin azim, ba kowa ake datarwa da irin wannan kyakkyawar ɗabi'a ba sai ma abocin rabo babba. Shine kawai ke dacewa da irin wannan dacen. To in uwa mu zama haka, mu zama mutanen kirki, mu zama salihai, mu zama masu gyara, mu zama masu son ci gaba. Idan an kira mitin na anguwa mu riƙa zuwa. Idan an zo ana gyaran, ana sharan kwata ko gyaran kwata, mu riƙa shiga a yi da mu, ko mu ba da wani abu namu. Idan an gayyace mu ban samu zuwa ba, mu tura wakilci. Ba dole sai ka je ba, kai ka tura wakilci. In wani abu ake buƙata ka aika da shi. Allah sa mun gane, Allah sa mun gane. Annabi Ibrahim musulmi ne, Annabi Muhammadu musulmi ne. Idan kana so Allah ya kalle ka da idan rahama ranar gobe kiyama, ka zama musulmi. Amma idan ka ce kai dan wane ne ko dan wane ko dan wane, ranar kiyama manzon Allah ba shi ba kai. Inna aulan nas, ba ka ji ba, inna aulan nasi bi Ibrahim, lalle mafi cancantar, mafi soyuwar mutane a wajen Ibrahimu, wanda Annabi Ibrahim ya fi so, ya fi ƙauna, ya fi soyayyarsa ko kuma ya fi sha'awarsa, ya fi buƙatar kasancewa tare da shi, lallazi na taba'u, su ne waɗanda suka masa da a lokacin da yake da rayuwa.
Gaskiya.
Waɗanda suka bi shi sau da ƙafa a lokacin rayuwarsa, su ne mafi kyautuwa da dacewa da kasancewa tare da Ibrahimu. Su ya fi so fiye da kowa.
Idan ka tsallake su, wa hadha nabiyyu, kaji dan gatan Allahu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, aka ce da wannan annabin wanda ta hanyar sane kai zaka samu tsira. Idan ka kuskure hanyar manzan Allah, to kai da aljanna kun yi ban kwana. Wa hadha nabiyyu, waɗanda Ibrahimu ya fi so daga al'ummarsa, sai kuma wannan annabin, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka kalli mu'jiza irin ta Alqur'ani, ka kalli isa irin ta Allahu, tare da cewa Annabi Ibrahim yayi rayuwarsa lokaci daban, manzo Allah ya tasa rayuwar, amma Allah ya sa ma Ibrahim soyuwa da ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yana son sa. Wallazina amanu, sai kuma masu imani yau, masu imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗanda suka yi imani da manzan Allah, to Annabi Ibrahim na son su. Ka gana ana gwada ma Yahudawa, ana gwada ma Kiristoci, idan kuna so Annabi Ibrahim ya so ku, yayi tare da ku, to ku yi tare da wa? Ku yi tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ku yi imani da shi, ku yadda da shi, ku shiga addininsa, ku yi musulunci. Idan kun yi hakan, to manzan Allah yana tare da ku, Annabi Ibrahim ma na tare da ku. Amma idan kun yi Yahudanci ko Kiristanci, manzan Allah baya tare da ku, Annabi Ibrahim baya tare da ku. Abin da fa ake nufi kenan. Wallahu waliyul mu'minin. Ƙarshe Allah ta'ala ce kai ka sani fa Allah shine masoyi, Allah shine majibanci, Allah shine ke taimakon masu imani. Allah tabbatar da mu cikin masu imanin. Allah ta'ala ce waddat ta'ifatun min ahlil kitab, lalle akwai wata ta'ifa, akwai wani barayi, akwai wani sashi na daga Banu Isra'il da suka so law yudillunakum, da sun batar da ku, da sun yi nasara. Sun so su raba ku da saiti, sun so su burkita tunaninku, sun so su murje saitinku, su burke kwakwalanku. Sai dai wa ma yudilluna illa anfusahum, Allah ce ba kowa suke batarwa face kawunan su. Wa ma yashkuruna, ba sa jin hakan a jikinsu dan ba su san da hakan ba. Ya ahlul kitab, ya kuma abota littafi, ma'abota littafi, ma'abota littafi, lima, don me takfuruna bi ayatillah, kuke kafircewa ayoyin Allah? Don me? Menene dalilin da yasa kuke kafirce mu alqur'ani? Me ya hana ku ku zo ku yi imani da alqur'ani? Don me? Kai Yahudu, idan ka ce baka yi da manzon Allah ba, to addinin ka bai cika ba. Kai Kirista, idan ka ce baka yi da manzon Allah ba, addinin ka bai cika ba. Yaya za ka yi addinin ka ya zama karɓaɓɓe? Shine ka yi musulunci, ka zama musulmi, ka yadda da duka, kar ka ware wani, ka ji cewa wane ba ka son sa, wane kake so. A'a, ka zama daga cikin almu'minuna almukhlisun, waɗanda suke cewa samina wa ata'na, kuma suke cewa la nufarriqu baina ahadin min rusuli, la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Ka zama daga cikin waɗannan sai ka tsira. Don me kuke kafircewa ayoyin Allah wa antum tashhaduna, tare da cewa kun shaida alqur'ani nan gaskiya ne? Duk wani kiristan da ke ban ƙasar nan, in dai malami ne ya kuma fahimci Bible din, wallahi ya san Qur'ani gaskiya ne, ya kuma san musulunci gaskiya ne. Duk wani bayahudan da ke rayuwa a yau, in dai mai addinin ne yana da ilimin, wallahi ya san musulunci gaskiya ne. Menene ya hana su yadda? San zuciya shine kawai, shine kawai. Haka yau duk wanda zai kira ka a wani ɓangare ya san musuluncin nan da shi ne, kuma ya san cewa Allah na faɗa da ɓangaranci, to amma me yasa yake yi? Allah ya sauka. Saboda wata manufa ta musamman. Allah ta'ala ka mana tsari. Sadaqallahu alazim. Abin da makaranta zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kuskure da muka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya daga cikin mu gida ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sirri zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cika da imani. Ƴan kasuwa marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jarin hannu ƙarami ne ko babu, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka musu ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara musu. Masu ƙarancin sutura, Allah ka wadata su da ita. Wanda suke da ita, Allah ƙara musu. Ɗan kasuwa da suke zauna cikin shago na hanya, Allah ka haure musu nasu. Wanda suke zauna cikin nasu, Allah ƙara musu.
Dukkaninmu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗi. Mu karanci salatu annabi tare da istighfari, mu haɗu a fati abin da muka roƙa Allah ta'ala ya karɓa mana. Allah shi biya bukatu. Ayya. Amin.